Assalamu alaikum, sunana Fuadu Umar, muna ce muku welcome to Qibla FM. Alkawalin da muka yi muku, cikin ikon Allah za mu zo mu cika. Akwai wannan special guest, Sheikh wato Abul Faidi Alifatul Akbar Ibni a Sheikh Alhaj Abdullah Mai Kano Jallo, yana nan tare da mu yanzu nan, ya cika muna alkawali, domin bayan Allah kamar shi suka yi alkawali, ikon Allah suna cikawa. Duk inda kake sauraron mu, ka kira dan wanka ka gaya musu muna nan on Qibla FM. Yanzu yanzu nan za mu yi tattaunawa tsakanin mu da wannan special individual. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Wannan bawan Allah shine commander in chief na wato babban maulidi, maulidin da yake observer suka ce shine the largest maulid cikin wato Ghana da kuma wani extent kuma Africa. To shine commander in chief, shi ke run affairs nan. Wannan maulidi kuma, tarihin maulidi na da tsawo. In ka fara tambayan wannan maulidi yaushe aka soma, za ka ji abin ban mamakaiya daban-daban game da wannan tarihin nan. To in Allah ya da mun samu shugaban nan yana nan tare da mu. Muna mishi sallama na musulunci, muna ce ma a Sheikh wato Alifatul Akbar, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ji.
Alhamdulillah, a Sheikh Alifatul Akbar, muna fata kai da iyali kuna lafiya.
To.
Wato kamar yadda muka yi ma mutane sanarwa, yau za ka zo ka kasance da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so kamar yadda ka saba ka yi muna wani bayani, ka amsa muna kuma tambayoyi. Akwai kuma Sheikh Malam Konda, muna mashi kuma sallama na musulunci, na ce salamu alaikum Malam Konda.
Wa alaikum salam wa rahma, Malam Fuad. Allah kare kiyaye ka.
Amin.
Sannunka da aiki.
Mun gode maka. Ga kuma babban bako mu a Sheikh wato Alhaji Alifatul Akbar. Kai za ka soma yi mishi wasu tambayoyi wanda zai amfanar da al'ummar manzo Allah cikin ƙasar mu America, cikin Ghana, cikin Nigeria, cikin Africa, wajen Africa, duniya gaba dai ana saulara wato wannan shiri. Ina so ka ci gaba da mika ma wannan bawan Allah tambaya wanda zai amfana da masu sauraro. Bismillah, Malam Kwanda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم رضي الله عن شيخي وأستاذي ومعلمي، أعني به شيخ الحاج محمد الخليفة نجل شيخ مالم سعيد بابا البكوي السلغوي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينور ضريحه الشريفة. ثم رضي الله عن شيخي شيخ الشيوخ الذي أخذت الورد عنه، تاج العلماء والعارفين، بستان العلماء والعارفين، ذي الأنوار الزاهرة والكرامات الباهرة والأحوال السنية، مزايا الغر، نهج الأتقياء، رئيس الصلحاء، صاحب المكتشفات العالية، صاحب جهده الفائقة، كرار غير فرار، المجاهد في سبيل الشريعة والحقيقة، أعني به شيخ الحاج عبد الله أحمد ميكانو جلو رضي الله تعالى عنه. ثم أزكى سلامي وتحياتي إلى وارث سره الخليفة الأكبر والأعظم سيدي ومولاي الأستاذ أحمد أبو الفيض. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل عمره الشريفة نفعة للإسلام والمسلمين عامة وللتجانية والتجانيين خاصة برحمتك يا الله وأنت أرحم الراحمين. أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة نفيسة زكية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna gaida jama'a na duniya baki ɗaya daidai wannan lokaci da suke tare da mu a cikin wannan zaure mai albarka ta Qibla FM. Muna mika Takamammen gaisuwa zuwa ga ɗan uwa mai hidiman gaske, Malam Fuad, Allah kara kiyaye ka, Allah ya kara tabbatar da alkhairi. Sa'an tare da shehunmu, malaminmu, jagora, babba ɗan babba, wanda ba sai an yi ta'arifin shi ba, saboda maluma na cewa abin da yake a filin wuri ana kallo la tu'arraf, ba a masa ta'arifi. Amma a gurguje yana da
Na'am.
Cikin kyakkyawa ne ya haɗa da baiko. To ba kowa muke tare da shi ba face jagora wanda yake supreme leader, shugaba na ɗarikan Tijaniya a ƙasar Ghana, the supreme leader of Tijaniya Muslim Council na ƙasar Ghana, wanda a 2019, in jama'a ba su manta ba, aka yi rantsar da wasu mataimaka da jakadu wanda shugaban ƙasar Ghana, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ya yi budan kai, za mu ce ko inauguration kenan, a cikin ƙasar Ghana a babban asima ta Accra, 2019 kenan. Cikin wannan wata kuma, wannan shekara na 2022 kuma, constitution na wannan tafiya mai albarka, Tijaniya Muslim Council, ya fito, aka yi launch ɗinsa, aka sanar a garin Ghana, a garin Bolga, cikin March kenan 2020, an fito da constitution na tsarin tafiya, wannan tafiya mai albarka, Tijaniya Muslim Council. Waɗanda suka yi jagoranci suke hidiman wannan tafiya gaba ɗai, wanda yake shugaba jagaba, wanda yake kan maciji, shine halifanmu Ustaz Ahmad Abul Faid. Allah kara masa lafiya, Allah kara masa tsawon kwana mai albarka, a raka juna nisa.
Amin.
Sauran 'yan uwansa duka baki ɗaya muna roƙon Allah kiyaye mana su, shiga da fita da masoya duka baki ɗaya. Ba da bata lokaci ba, muna da wasu tambayoyi kaɗan da murya na ladabi da kankan da kai gaban khalifa. Za mu tausasa murya mu yi tambaya, a shiga mana da bayani na tarihi. Faqsusil qasasa la'allakum tatafakkarun ko tatazakkarun. Kamar yadda Hausawa ke cewa, duk wanda ya bar tarihinsa to lalle ya ɓace hanya. Na farko muna son mu tambayi halifanmu mai girma dangane da gudunmuwa da maulanmu Ashe Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano Jallo radiyallahu ta'ala anhu ya baya a cikin ƙasar Ghana, gudunmuwan da baba ya ba addini da tarika, musamman a lokacin da ya kasance limamin soja. Shin ya kafa wasu tafiya ko wasu hidima ko wasu gudanar da wa'azayya a cikin kasan Accra, garin Accra, ko kuma a'a? In kuma ya bayar da gudunmuwa, ya kafa wani tafiya na wa'azayya, muna son a takaita mana bayani, daga nan mu sake wata tambaya kuma daban, insha Allah. Na ga tambayar da muke da shi kenan, akramakallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillah, Sheikh.
Ko kare ko?
Na'am, duniya na sauraron ka, Sheikh Khalifatul Akbar. Na'am Sheikh, bismillah.
Kana ji na ko?
Muna jin ka, Sheikh.
Haka wato ku inganta ma abin naku da kyau. To game da shi kani na, zancen da ya yi, ko da yake ya riga ya buɗe da sallama duka, ba zan kuma koma baya don kar ci muku lokaci, abin naku program ne.
Na'am.
To game da limancin soja da Malam Mai Kano ya yi, zan da shi ne wasu a takaitaice. Saboda lokacin da za a kafa Muslim Council, a lokaci dab da samun independent Ghana kenan ko kuma bayan independent, duka dai cikin lokaci guda ne, aka hadu a Lagos Town, wanda ake ce mai Lagos na New Town a yau. Akwai wani dattijo a lokacin ana ce mai, ana kiran shi da suna Suleiman, ana mai lakabi da Lagos Town. To a lokacin Alhaji Abdulkadir Tahir ga mahaifin shi ana ce mai Alhaji Tahir. To shi ne dan kaka yake ga Malam Mai Kano.
Kan batun dai yanda za a yi wanga constitution ya samu shiga ne aka zauna wannan taron. To taron kenan kowa ya rinka kawo nashi, don tarihin ga bakin Baba muka ji shi kai tsaye, wani ya faɗi, wani ya faɗi, wani ya faɗi. To a nan ne shi kuma Malam Maikano ai ya bar ƙasar Masar da ya je karatu 55, ya shigo January 29, 1956. Kaga lokacin ba ana cikin Gold Coast kenan. To shi kuma ya fahimci abin da Nkrumah ke nufi a nan shine batun kungiyan da za a kafa saboda irin gudunmuwan da musulmai sun ka bayar aka yi gwagwarmaya don a samu independent. Su in an gama su ma abin da za a samu, suna da murya da su ma za su faɗa, gwamnati ya saurare su, ya share musu hawaye. To cikin ra'ayoyin ne sai Malam Maikano ce to shi dai na abin da ya fahimci ne da sun yadda a mai a kafa Muslim Council, wato majalisa ta musulunci wanda zai haɗa dukkan musulmai kowane irin. Lokacin ma ba wani akwai wane ne waye, tarika Tijaniya kaɗai ne Ghana lokacin, ba wani abun da kuma ake baya wanda za mu yi ƙoƙari ne mu ce musu ma Muslim Mission in ma akwai su. To kaga wannan ra'ayin ne an ka dace, lalle kam shi ne daidai, aka ɗauki an ka ba Kwame Nkrumah ya tabbatar da wannan abin. To sha'ani kuma ka san na hukuma, fahimtan abin da Malam Maikano ya yin, sai Nkrumah ya nemi ya san wane ne. Cikin haka ne aka kawo shawara batun limancin soja. To wannan da inda kun samu Malam Tahir Al'arabi yana nan da ransa, kun ji yadda aka yi dukka tun daga farko har ƙarshe. To nan ne Alhaji Salihu Sinar ya zo nan Farai. Da zaka ina da hoton ma wurin shekara 61 kenan, wannan hoto yana tare da ni. Aka zo, ya zo don Nkrumah ya nemi irin kwarewa da ganewa irin wanda za a samu ya shugabanci wannan lamarin. Sai Salihu Sinar kuma ai shi da Malam Maikano sun yi zama Masar. Shekaran jiya ma ni da matan shi ce Fuad. To almuhimmu dai ya ce a Nkrumah na samu maka wannan. Dalilin zuwan shi Farai kenan, aka zo aka shirya, dole kuma ka san hukuma sai da matsayi. To dalilin kenan aka ɗauke shi limancin soja. To ka san sha'anin su, wai zai kun nemi Alhaji Tahiru, Malam Tahiru Arabi, kun ga yadda asalin abin yake. Sannan aka kai shi Takoradi, da ba na Nkrumah aji ya so ya aji shi ba. To almuhimmu dai Malam Maikano ya je wurin, alhamdulillah, mutane sun musulunta ƙwarai, domin ai harshen shi mutumin haifuwan wurin ne. Da shi yana jin Fanti sosai, kamar ka san harshe ba a gado shi. Da ka zauna kana ji shi. To wannan ya fara yin hutuba da harshen Turanci, sannan kuma ya zo ya yi cikin Fantanci. To nan ne ake karɓar addini. To wannan Takoradi 6 Battalion nan ne ya fara sa speaker, ya sa light, ya sa duk abin da dai ka gani cikin masallaci, mai na hutuba da harsuna daban-daban kamar da faɗi a baya. To ka bayan da aka overthrow Kwame Nkrumah ne, sai aka ɗauko shi kuma aka komo da shi Accra, inda ya zauna. Nan kuma ya sa fitila cikin masallaci, ya sa speaker, ya sa fan. Ina zancen 1964 kenan wannan event ya faru har zuwa yaumina haza. To tafiyan shi da Nkrumah za su yi tafiya. Sai kuma ga shi gwamnati, sabon gwamnati ya zo. Shi da NLC kawai. Amma wannan wani waki'a ya faru kan haka, wata rana daga baya muka samu dama, mun samu don lokacin Malam Maikano in ya je yana Burma Camp, sai fito ya zo yana wa'azi cikin gari Accra. To ka san lokacin birbishin Wahabiyanci ya soma shigowa. Su kuma Wahabiyawa ka'idarsu da sun zo gari sai su haɗa kai da gwamnati. Su yi da'awan cewa za su yi wa'azi ne, da'awa, da'awa. Na uku, kowai bayani za ka musu ba su yadda. Sannan na hudu kuma kuɗi na ciki. To shi yasa Malam Maikano ya fito ya zo cikin gari ya majalisi karkaran tudun nan yana damun su. Sai suna haɗa baki da lokacin su NLC kamar kar a ba shi izini ya fito ya yi wa'azi. To ana nan da abin ya zo ya fada kunni shi, ai aikin gwamnati nake, sai in nemi izini wurin ku, in yi aikin Allah ko? To na bar aikin. Na bar aikin gwamnatin. Har ya yi shawara da wani ɗan uwansa ana ce Malam Al'arabi, Malam Bawa. Ya ce, to ni yadda na fahimci yau kasan mun ga ke tafiya, Yana bukatan da'awa ƙwarai kan addini Musulunci. Ya shawara da shi, sai ce, "Malam Maikano, wai kai ke da abin da za ka yi, ni ban yin bar aikin gwamnati, in yi wa biya ni." Sai malam ya ce, "Allahn da za mu yi ma aiki shi zai biya mu." Sai shi bar wannan mutum, don mutumin wayayye ne, ya karantu sosai. To ka san kowa da matsayinsa da kuma aikin da ya zo yi duniya. Shi ke shi Malam Maikano ya wasu a rana guda tattaro gina Alhaji Nawa ya kawo mai mota, an sa kayan shi kawai, ya bar wa gwamnati aiki shi. Tun da shi ya nemi izini ya yi wa'azi, to ya bari. Kaga inda Malam Maikano ya ci gaba da da'awarsa dan har zuwa 1979, ƙarshen wa'azin Malam Maikano cikin rayuwar shi kenan. Ai yayi ko Fuad?
Wonderful, wonderful. Muna jinka, wonderful. Wannan tarihi ne muke ji bayani a bakin Ashaik Khalifatul Akbar Ibni Ashaik Alhaji Abdullah Maikano Jallo. Sheikh Konda, bismillah, ci gaba da sauran tambayoyi.
To, alhamdulillah, Malam Fuad, kamar yadda kace wonderful.
Haka ne.
Ka ji tarihi dai a taƙaice kuma straightforward.
Haka ne.
Kamar yadda Halifa ke ambata sunan waɗanda suna raye, mutum ba ka fahimci ba ka iya je ka tambaya.
Gaskiya ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya da faɗi gaskiya.
Amin ya Rabb.
Na'am. Allah gafarta Halifa, muna da wani labarin da muke ji da wai Baba ya taba zama cikin Accra, ya yi wasu wa'azayya, amma ya gama wa'azin sai aka haɗa kaya duka cikin mota, cikin shiri za a bar gari. Kamar babanmu Malam Salisu Shaban, Allah ji kansa, kamar shi ne aka ce ya aiko ne ko da kansa ne ya zo ne, aka nemi a zo abun da kamar za a yi kwana ɗaya ne ko kwana uku, ƙarshe ya zama wata da watanni. Da muna son a wulga muna haske, karin bayani a taƙaice wannan tarihi kuma yanda ya faru da gudunmuwan da aka bayar wannan wa'azin da sababiyan wannan wa'azin.
Kibla FM, Kibla FM.
Na'am.
Ku inganta layin ku nan da ku inganta shi da kyau. To abin da nake so mutane su fahimci ne, ka gane ko Malam Kwanda da kai da Fuad.
Na'am.
Malam Maikano na da wasu columns guda uku. Da wannan columns muke mizani komai ciki. Na farko, Malam Maikano na cikin waɗanda suka je Kaulaha suka ziyarci Shehu Ibrahim kafin Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan. Suna sa ma suna Big Nine. Don shi duk wanda ke so ya kwatanta lamarin Kaulaha shi da Malam Maikano, in dai Shehu Ibrahim ya zo kasan gani sannan kai kace, ba mu yadda. Na biyu, Malam Maikano yau haka shekaran shi daidai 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 70 kenan da yake Masar. Ya ce ya komo, Kwame Nkrumah bai zama Prime Minister ba, balle zama President of the Republic of Ghana. Yana duk wanda ya san after independence ya je kasan Larabawa ya karatu ya zo, kowane irin wayewa da karatu ya ba mu gama shi da Malam Maikano. Dole komai a kunya. Ba mu yadda. A'a, ba mu yadda ba mu. Kusa wanda za a kamanta karatu shi da ilimin shi da Malam Maikano ne, shi ma ya kawo mana passport shi mu gani da wani passport yake. Wanda Ghana kuke, na ba ku passport Malam Maikano.
Kibla FM.
Nuna. Passport shekara 70, 52. Ya za ka kwaikwayo ne ko ka ce ka sannan na uku, wanda ya san bayan Kwame Nkrumah ya zama limami, shi da Malam Maikano ba mu gama su. Shi ya yi limanci shi zamanin Nkrumah. 64, na gwada muku date da komai. Kuma hatta ma parade da sojoji ke yi, wanda Turawa suka tsara mana sauran shi, Malam Maikano ya juya ya mai da shi la ilaha illallah. Amma duka dai Malam Tahir.
Allahu akbar.
Malamin Kano kuma abin da kowa ya shaide shi kasan Ghana tun daga bakin teku har Kulungungu shi ne kira zuwa ga Allah. Kauyuka, kauyuka, kauyuka. Kuma ya fara wa'azi shi 1956, Malam Maikano ya fara wa'azi yau.
Wow.
Ya kammala wa'azin shi 1979. Bai yiwuwa ba malami yau, a ba malami bai. Ko mu yadda ko kar mu yadda.
Waɗanda kuma suke maluma, saboda lokaci ne, na yi muku lissafin maluman lokaci. Abin da ake buƙatar nan, wa'azin nan, a gyara lamarin addinin nan, Allah bai ba su iko sun yi ba. Malamin zuwa kuma a lokaci ba malami ba ne. La la la. 56, ba malami ba ne. Kuma wa ya je ƙasar Larabawa ya komo? Wanda sun ka tin ma ba su komo ba, wanda ya komo ko ba san ya ci ba. Amma daga Ankara har ka gama da Bawku, kafin a karɓi independence in Ghana, Malam Maikano an ka san ya je ƙasar Larabawa ya yi karatu. Mu kuma karfado kakanninmu da za mu ci mun gansu da hankali mu su muna bayani, ai har hotunan shi muna da shi na lokacin. To abin da yake jawo hankalin ku kenan. Shi ya dace kamar yadda na ce muku ya gaya ma limamin Malam Bawa su fita su yi wa'azi. To cikin wa'azin kenan nan da can, can da nan, nan da can, can da nan. Bayan an gama da bakin teku, aka kuma yi Runtumar da dashe tudu, ga Babbaku, ga Zaki, ga Maita. Aka yi nasu an ka kare, sa'an nan ya jiyo nan Kumashi. 20th November 1952 ya fara wa'azi Kumashi a filin Dala wanda aka fi sani da Ababu Station. To ya fara wa'azin nan da wata guda 13 December Allah ya ma matan shi Asana rasuwa, wanda ya auro ta daga Dagomba. Na san ba kowa ya kare ba, su baban uwaye suna nan, in kuka je wuri su kun samu cikakken bayani. Kana ji ko?
Allahu Akbar.
She ya dace wannan lokacin nan kamar yadda nake faɗi.
Na'am.
Na'am.
Oh no, mun samu wani interruption ta ɓangaren Sheikh, wato Khalifatul Akbar. Za mu yi ƙoƙari a
Wanda suke kusa, Malam Fuad, a ce su duba su gyara mai.
Eh, su duba su gyara mai.
Kusa da Halifa.
Eh, domin yana da very important.
Su duba su gyara.
Tarihin da yake fitowa da
Don tarihin nan na shigan sokan jiki, yana shigan sokan mu.
Sosai sosai, tarihi ne da yake very very important. Shi yasa yanzu yanzu nan za mu koma daga prank mu dawo da Sheikh, wato Abul Faidi Khalifatul Akbar. Ya so mu ci gaba da tattaunawar mu. Sheikh Kanda, kaga wannan tarihin da yake bayarwa ga tun 1952. Wannan 1952.
52, wallahi ni ma 52, Malam Fuad.
Abin da ke da interesting ne, da yawa da yawa babanni mu ba haife su ba wannan lokacin ba. Ka gani?
Wallahi, wallahi.
Ba tarihin wasa ba ne. Za mu koma wurin shi yanzu nan. Eh, mu ci gaba. Yana tare da mu yanzu. Bismillah, Sheikh Kanda. Sheikh Khalifa, ana jinka.
Kuna ji na ko?
Ana jinka, duniya.
Na'am.
To, sai Allah ya sa kuma lokacin 72 nan ana da sanin abin da ya faru. Malam Abdulsamad fa, Malam Abdulsamad Kumashi, yanda shi kuma ya yunkuro kan cewa batun ɗarika, istighfari, salati ga Annabi, la ilaha illallah bid'a ne, kamar yadda na koro muku jiya abin da ya faru Dagomba. To she ya dace wannan zamanin akwai wasu malumma Kumashi, matasa suka sa musu suna Black Star, su 11 ne. Ina da hotunan su duka yanzu haka. Su ne malumma a lokacin da suke faɗa a ji, su an ka tabbatar da cijen lokacin. To amma yanda Malam Abdulsamad ya ɗauko irin siyasan shi da karatun shi da harshen da Allah ya bashi nan, kusan ba za su iya su tunkare shi ba. Su ba ai dama ma'aruf sun riga sun san Malam Maikano, to abin da ya faru Kaulaha a gaban Shehu Ibrahim da abin da ya faru Tamale, sun da suke ma ga su Babbaku da Tsafi da Maita duka ya gama da su. Dole abin da kuma su ma za su duba, sun ka duba, sun ka dace in dai wanga abu ake so zahiri da batini, Malam Maikano shi zai iya magance musu. Yasa ku je wurin baban uwaye, shi an ka aiko ya zo fara, ya zo gaya Malam Maikano ga abin da ke faruwa, ka zo ka taimaka muna. Malam Maikano ya musu tsari, suka ce makaranta kai duk abin da ka faɗa. Malam Maikano ya ce musu in an hadu taro, hasatan manyan gari, akwai yawan auratayya, addu'a da ire-irensu, ku rinka nuna wa mutane fallan istighfari, ku rinka nuna musu falalan salati ala nabi, falalan la ilaha illallah. Tarikan duka ke. Sai headin su ne ba makaranta, sai ce ba abin da ke fa in ba kai ba fa ba mu iya tunkara Malam Abdulsamad. To dalilin da baba koma Kumashi kenan, na ba ku datin ya fara majalisi Kumashi Yana gwada irin falala, falala, falalan da ke ciki. Kuma Kumasi ne gari na biyu da Malam Mai Kano ya cire Salatul Fati a cikin Kur'ani, amma ya yi daban da kuma wanda ya cire Tamale kuma. Amma duka Salatul Fati ne.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Bayan rasuwan matan shi kuma ne, wannan har yanzu kamar yadda nake faɗi, babanninmu na nan, su baban ruwaye duka kun samu wanga recording tabbatacce bakunansu. To shi ke, to cikin wannan halin kuma 70s nike ma maganan ga, sai kuma Kazaure ya bayyana Accra. Wannan bakin mai sarkin Dagombawa Accra, Alhaji Abdulkadir Tahir, yana nan bai mutu ba. Ku she ku tambaye shi ya muku bayani yanda abin shi ma ya ce ba su isa su yi maulidi samu awa guda ba, Kazaure ya zo tarwatsa su. Dan ya samu ƙarfi, ga ƙarfin hukuma, ga ƙarfin jama'a. Wasu zantuttukan na nan manyanci dai ban yin na furta muku shi abin da ya faru. Almuhimmu dai, To zuwan da Malam Kano ya zo 1977, ya zo ziyara Accra.
Na'am.
Yanda Kazaure ya tashi ba sabo, kuma ka san Hausawa, mutum ya fi ka baki sai fi ka hujja. Ko da ƙarya yake. To yanda Kazaure ke shiga da hujjojin da yake kafa wannan, sai yana rusa lamarin tarika. Ai hujja ne, ku zo ku faɗi. Shiru, kamar yadda Abdulsamad shi ma ya kuma shi. To shi yasa lokacin da ba ya zo ya gama gaishe gaishen shi, ya shirya zai koma, lokacin na hawan Mercedes Benz AA 1156, number Benz kenan. Sai Shehu Salisu babana ya zo da shi da wani bawan Allah da shi Ibrahim Yas, amma fi sanin shi da wai Greater Anyas ko Greater Anyas.
Na'am.
To, akwai Malam Tamimu, yana nan yanzu haka, gani da shi ne da safen ga. In kun call shi kun ji yanda yake da shi da Shata, Allah ya ji kan, suke tare da Baba gidan mai Dagombawa lokacin ba sarki ba ne. Malam Salisu ya zo ya ce, Malam Mai Kano, ga abin da ke faruwa a Accra. Da shi muna roƙonka ka saya kai mana majalisi ko da so guda ne.
Kibla FM.
Baba ya ce, to ai dama aikin kenan. Inda Baba ya bar tafiyan kenan, ya zauna yi majalisi. Farkon majalisin da zai yi Accra da Suratul Tauba da Ahalari ya yi wa'azi.
Allahu
akbar. Buga cikin Ahalari sai da fassarar shi jefa cikin Suratul Tauba. In ya jawo Suratul Tauba ya ba shi da fassarar shi jefa Ahalari. Kazaure ya kasa nisa yana saurare abin da yanda Malam Mai Kano ke shirya Kur'ani, sura kaza, aya kaza, yana quote. Washi gari da ya gamu da sarkin Dagomba ce, eh, wallahi tallahi malamin kun nan, in ko kiyama in ya tsaya prosecutor gaban Allah zai defending ka. Yace wallahi baka shiga wuta.
Allahu akbar.
In kuma zai bata ka gaban Allah, kowane irin aiki kai na alheri, wallahi baka tsira gaban Allah. Alheri 1977 kenan, ku je ku tambayi Tamimu Fara, in kuna da shi na ba ku number shi yanzu ku yi fira da shi.
Wow.
Ba shi. Oh, wa kenan malami Accra a lokacin? Ba shi. An da suna nan da Malam Mai Kano bai zuwa yayi ba da.
Na'am.
To shi kenan, to kayan da kuma Allah dan shi kwana wata 2 Malam Mai Kano ya jera cur yana majalisi cikin Accra. Kwana ɗaya ne ba a samu ba saboda ruwa. Ka san yanayin Kurmi, an yi ruwa, an yi ruwa. Ya ce a yau saboda ruwa, da yawan ba su fito saboda sanyi. Almuhimmu dai rana ɗaya ne bai iya ya fito ya majalisi ba saboda ruwa. Allah kuma ya sa izini ya zo ya gama aikin shi, ya tattara ya tafiya shi. Da shi abin da ya faru kenan 1977, ga na Kumasi, ga na Accra. Ai kun gane ko?
Na'am, da kyau.
Allahu
Sheikh Khalifatul Akbar ke tare da mu, wato Commander in Chief na the largest Maulid cikin ƙasar Ghana, wasu observers kuma suka ce West Africa, shine shugaban nan yake ba mu tarihi ɗaya bayan ɗaya. Sheikh Khalifa, daga Kumashi, an ce wai Kumashi, wato musulunci da ya shigo Ghana ya bayyana Kumashi at the early stage da tsauri. To lokacin da Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo aka je aka kawo shi ya zo ya yi wannan yaƙin da ya yi da wato wasu mutanen da suka shiga anyan wasu ba su so su yi Tijaniyan nan, lokacin nan shin ba wani malami babba wanda zai yi wannan aiki ne, shi yasa aka je aka kawo shi, ko dai a'a, karfin nan ne bai kai ba, aka je aka kawo shi domin ya zo su karu a yi aikin nan? Mutane na confused, abin yana shige ma mutane duhu. Na'am.
Eh, ai tarihi bai karya. In ba kowannen malami zai iya yi wannan, an neme shi. Eh fa.
Allahu akbar, ba a neman sa.
Ba neman shi, gaskiya ne.
Shi ne ai.
Na'am.
Ka fahimci magana?
Da kyau, na'am.
Eh, kuma yanayin musulunci a lokacin nan, kaga akwai ababai da dama da aka fahimce shi kan jahilci. Malam Mai Kano zai warware shi duka. Sannan akwai su halayya, Gumbe, Simpa, Kilbuwa, Amagiro, ga sunan dai da Hausawa, fyade da rawan kalangu. An shagala da batun addini ba shi kanmu. Hatta sallah ma ana gwada wai shi mutum ya yi aure sannan ke sallah, yara ba su sallah. Malam Mai Kano ya ce daga shekara 7 ake fara sallah. Shi Malam Mai Kano da yara ya fara sallah wo. Ba da manya ba. Ya jawo hankali yara. Sannan yau ka ga abin jiya bukar shi ke wai da samari 'yan budurai ba su sallah, ba su azumi, sai sun yi aure za su koya. Yau faila ya gama kowa, sai wanda ba mai rabo ba. Tsofaffi na yawan sallah, 'yan yara na yawan sallah, maza da in ka gan mu sai la ilaha illallah. Wallahi Fuad, ba tsofon gane yau cikin mu zangon mu yau da zaka kira ta ka ce ga kudi, komin yawan kudi, ta yi maka waka yi ta yadda ta yi maka. Ba ne. Malami kuma ya kashi duka cikin kasan ga ya dawo da sa da alif ba ta ca alif da wasali bisa shi ne a karatu mu kenan. Malami Kano ya kawo mana alif ba u da u ta u 56 ya fara gina masallaci, makaranta, ya classes, kuma shi ya fara gwada karatu cikin masallaci. Wanga wani tarihi ne daban, kunne ma wata mun yi shi ko sawun bakwai. Ta dai kuma kuwa Maganar na in akwai wannan malamin da kuma irin yanayin da an ka samu musulunci da tarika a lokacin, ta ba za a gayyace shi ko.
Mun ji da kyau.
To.
Ga wani follow-up question to Sheikh, wato Khalifatul Akbar. Sheikh, shine wa'anga tarihin da muke jin ga, me yasa ba jin su bakin waɗanda yake da su aka yi abin, su ba su fadiwa wani, shi a ji kai kana ba da tarihin nan, amma da yawan su kuma sha ji sun shiru, ba jin su bakin su. Wasu na mamaki me yasa ne?
Eh, to ai mu ma kanmu abin ya ɗaure muna kai. To amma sahihin abin biyu ne.
Na'am, Allahu
Na farko, ko mu yadda ko kar mu yadda, Malam Mai Kano ya bar ilimi ya yi daraja. Darajar da ilimi ya samu, duk sararraki na da wanda shekarunsu ya fi ne, ka tambaye su da ya malami yake, ai abin ban tausayi. Ko budurwa malami bai sai samu budurwa ya aura ba, sai dai ta zauna ta gaji, sai ka duwa ba malami sadaka. Yanzu kana ji aure sadaka?
Na'am, akramakallah.
Eh, kana ji yanzu ana auren sadaka?
Mun ji.
Eh, malami kan bar malum masu kai daraja su wadata. To maimakon mu saka mai da godiya, sai muka sa rashin kunya. Kowa na gwagwarmaya wannan daula da ke cikin ilimin nan ya tara dukiya. Kawai ya zama wani abu shi kenan. To shi yasa ba a son a gwada asalin abin. Don saboda yawa yawa wani ya faɗi 79 malamin kan ya bar wa'azi. Da shi zuwa yau yaro ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimci maganan
Da kyau.
Na biyu kuma, faila ya yi daɗi, sai shakiyanci ya shigo muna ciki, sai shakiyai suka zama shehannai.
Na'am.
To tun da ya yi da shi ya ce ga asalin abu. To nan da ya muke cikin kasance kowa na kirkiro shi ma wani abu ne, balle kanninmu da wasu abin da ya faru ba, ba san asalin abu ba, kuma al'adar yaro shi bai san babba na ƙarya ba. Abin da babba ya gaya mai sai suna kwaikwayon tabi'an Malam Mai Kano, amma kamar su ne ke yin abin. Kafatan sha'anin tarika, kamar suke ba propaganda ko ake faɗi da cin tarika suna tunda kuma an yan kare maimakon ya ce wani sai suka dubi. To da ke su a gaban komi ya faru, sun ga komi, sun zama shakiyai, su ne wani abu.
Su ne shehannai. Su sun yarda su gwada asali?
Ina, na'am, na'am, na'am.
To, ni kuma abin da ya bani sinkaya ne. Kamar da na ce, yaro bai san babba na karya ba. In muka ƙyale su, sun ga sun ka mutu, gobe ya za mu yi mu ce ba su suka yi abu ba? Ya za mu yi mu convince su mu ce malam ne ai?
Na'am, na'am.
Allahu akbar.
Bai da rigima.
Na'am.
Shi bai ga abin da malamin son yayi ba. Wanda ya gani ya yi kenan. Sai zan zo in ce kamar ba shi yayi ba. Yaro ya yarda?
Na'am.
Bai yarda. Na'am.
Na'am. Good, bai yarda.
Su ke da yawa.
Bai yarda ba.
Su ke da yawa. To yanzu ya za mu yi da abin da?
Na'am.
Muka saurara mu gani waɗanda kamar da ka faɗi da su an kai tun mu ba haife mu ba ma. Suka zauna saboda wannan daula da alfarma da kuɗi da wasu jambaki na ta biye-biyen su, malam wani, shehu wani, na a samu wannan riban. Ka duba rayuwar shi kaf, ba ka samun shaida ya ba mutum kalmar musulunci, shahada ba shi, amma yana da'awar shehutaka. Yana da'awar shi wani abu ne su ba ka gasa. Bai zama wani, bai hailala. Amma suna da'awa wa bar musu ɗari. Sai dai ya hau kan tebur ya riƙa tasba wai maulidi, shehu wani, madaho, didi, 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 a ba su kuɗi. Abin da ya sa na ce a'a, muna gudun fitina don Allah dai sau gawan fari, amma ai za ku mutu ku bar mu ne ai. In kun mutu kun bar mu, ya za mu control abin da? Dalilin da ya sa na fito, kuma Allah ya bani sa'a, sai sun ka ce wai Malam Maikano ana campaign shi ne don a so shi, bai yi komi ba. Haka malumman suka doki. Ai saboda su ja hankalin mutane ne ai, yara hasatan. Kuma aka sa ƙarfi ba kai kai magana. Wasu kuma suka munafunci kansu, ba su so su fito fili su faɗi gaskiya. To ba laifi, ni ubana, ni an ka ce ba ubana bai komi ba. Ana campaign ne don a so shi. To ni ma zan gwada abin da ubana ya yi.
Allahu akbar. Na'am, na'am. Allahu akbar.
Kibla FM.
A gwargwadon abin da na sani da ido na, na gwada muku. Wanda na ji da kunni na, na kira sunan mai shi, ku kai wuri. Ai abin da Malam Maikano ai ba boyayyen abu ba ne, al'umma duka na gani.
Na'am.
Ni kuma wanda kuma zai zo ya karyata ni, to ya tabbata ya kawo tarihin uban ciki shi, ban son na malamin shi. Ban son na shehun shi.
Babban aiki.
Ban son na mukaddamin shi. Kai ma gwada abin da ubanka yi ma musulunci da tarika.
Wane mutum?
To dalilin da ya sa kenan, kuma alhamdulillah matasa sun gane komai don ba su mutu ba. Shi da muka kare komai sannan suke mutuwa. Shi yaran su je su tambaye su. Wani ya ce abu kaza, mu zo mu tambaye ka date kaza, wuri kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya bani hoto, sa'a na fito da hotuna black and white. Duk wani shehu da ka gani yau a nan lokaci kan tabarma yake zama gaban Malam Maikano, bai sai zama kan kujera ba.
Wow.
Kuma Malam Maikano ke riƙe da mic, ko wasan kwaikwayo ake, ya wanda ke riƙe da mic ake saurare.
Wallahi al'azim.
Shi ne commander.
Wallahi al'azim.
Haka ne.
Na'am.
Ina so.
Na yi ne in kashe fitina, Allah kuma ya taimake mu fitina ya mutu. In za ka deny na.
Allahu akbar, haka ne.
A Sheikh Abul Faili ibni a Sheikh Alhaji Abdullah Maikano Jallo shi ke tare da mu. Akwai kuma Malam Kanda yana nan with us, yana assist cikin wannan wonderful, wato historic discussion da muke have tsakanin mu da wannan babban bawan Allah. Sheikh Khalifatul Akbar, wannan aikin da kake yi aiki ne mai nauyi, mai nauyi, domin wanda kake zaune kan kujeran shi nan, wato kamar yadda aka sani, giwa ne, giwa ne, giwa kuma an san yana da nauyi sosai. Shi yasa in ka zauna kan kujeran shi, sai dai ka samu ƙarfi kai aikin nan. To wasu na gan kana aikin nan, suna gan responsibility yana da yawa, musamman wannan aiki na maulidi da ake yi daga Prang. Wannan maulidin da yake observers suka ce shine the largest maulid cikin Ghana.
Population da ke zuwa wurin nan ba ƙarami ba ne. To wannan abin da ya shiga, wato kake jagoranci yanzu, menene wani wato improvement koko abin da yake an samu na ci gaba cikin wannan maulidin nan? Domin an soma ya jima, ka ba mu tarihi, amma current state, menene ci gaba na wannan maulid? Kuma ina ce wani wato less than a week or so za a yi maulidin nan. I think it's on the 10th za a yi wannan maulidin, amma ina so a muna bayani. Bismillah, Sheikh.
Eh to, alhamdulillah, shi maulidi kamar da muke faɗi na Shehu Ahmad Tijani muke yi, ba shi cikin ainihin tsarin tafiyan siyasan Malam Maikano. Nasaran da dai an ka samu daga Tamale shi ya dasa wannan abin. Kuma Malam Maikano ya yi maulidai ne na Annabi bai saba ba kafin a zo a yi wan. Domin lokacin da muke Takoradi 1965, Malam Maikano ya yi maulidi a Barracks to biyu. Sannan kuma Malam Maikano kuma bayan an overthrow Kwame Nkrumah 24 February 1966, aka koma da mu Accra. Ya yi maulidi cikin Burma Camp. Kuma shi ya fara dasa maulidi, maulidi da sunan maulidin Annabi. Shi ya dasa shi 1958 Bawku. Da takutiha ake yi, ba maulidi Ghana. Shaddan maddan taku. Ka san shi ko wakan nan?
Na'am, na taba ji.
To, mu yara mu ne muna yawo kororo kororo da gidajen mutane a hada dawa, gero, mai a duka a sa muku cikin kwano. Malam Maikano ya kawo maulidi ya tsara wannan, wani tarihi ne daban daga Bawku. Ka gani, ya ce a malumma a zai muku tsari, wanka yi magana kan Ahalari, yanda alwala yake, wankan janaba, wan kaza kaza, ya kakkasa. Sannan an ka fara ya kawo hadisai kuma ya ba yara suna karantawa. Shi yasa maulidin Annabi da babu ya fara 1958, amma garin Bawku ne ya fara.
Na'am.
Wannan kuma da muke faɗin ga duka ai cikin lamari ne na tafiyan wayar da mutane addinin Musulunci. Fuad, wallahi muna zuwa wuri fa.
Wow.
Ruwan baka ruwan ba ka shawo. Ba hanya, ba fitila, ba network, ba police station, ba zalla ne.
Wallahi.
Kuma Allah ya bani sa'a, shekara dai a taƙaice mutum 100 sun karɓi kalmar shahada hannuna.
Alhamdulillah.
Haka ne.
Mutum 300 sun karɓi tarika hannuna, domin ni ne na baka musulunci, shin baka kuma tarika gaba ɗaya.
Na'am.
To wannan tafiye-tafiyen da muke yi sako-sako daga bakin teku har ka kai Kulungungu ya kara soyayyen musulunci tsakaninmu da mutane, muna kuma fahimtar da su.
Na'am.
To ya kuwa taimaka. Yanzu dai Ghana mun ga dai in kai almajirin Malam Maikano ne, wallahi kai ba bako ba ne. Ko ina ka shiga cikin Ghana ai maka alheri 12.
Albarkacinku, albarkacinku haka ake muna, Halifa, ko ina.
Na'am. Wannan ga shaida kenan.
Na'am. Sosai.
An yi wani, muna ji na ko?
Muna ji.
Na'am.
Wasu shekaru baya, wasu shekaru baya, 50 zuwa ko 40 zuwa, in mutum ya sauko gari yana tambaya ina gidan sarkin kabilansu ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Haka ne.
Malam Maikano ya kashe wani kabba kabilanci Ghana. Mu duka mun tashi kan tutar la ilaha illallah. Gari da kai ƙoƙari ka ce kana so gidan sarkin faila. Kai da ga tasba hannunka ya ira kana wazifa ko haila ya kare.
Wallahi Wallahi al'azim.
abin da ka ci sha maka.
Wallahi al'azim.
To wannan mu muka dora kauyuka birane, sai sa yanzu ba inda zan shiga Ghana ni ba limami ba ne. Ko ina ni na ba da sallah, ko ina na limanci. Dan mu ke bin su lungu lungu don mu yada addini. Sarakuna na sa su addini, yan boko na sa su addini. Almuhim dai Fuad, kai ma tun da yau Allah ya taimaki kana kan social media, ai kana gani ai.
Hakin yana ana gani, duniya ke gani. Duniya ke gani.
To shi yasa har wani shekara ma kamar 2018 da muka yi fira, kai mun kamar awa 4 da kai kan irin wanga magana.
Ina tune.
Ko ba haka ba?
Hanya ka gaskiya ne.
Ya kawo kuma alhamdulillah biyayya tsakaninmu kan musulunci. Yasa an komi har cikin ire-iren wan kamar da mu ɓangaren mu ana karɓar musulunci da tarika.
Alhamdulillah. Oh no, mun lose Sheikh Abdul Faidi.
Oh, My God, my goodness.
Ya kamata mu dawo da shi Very, very
kuma. Ai sauri a kawo muna Halifa. important. Ai sauri a kawo mana Halifa. Muna jin daɗin interview na.
Ya kamata mu zo da shi da sauri sauri. Wato wani abu ne
jikina ya sanyi ma ne, ba ka ga kamar na yi shuru kamar ba ni kan layi ba.
Tarihin nan da ke fitowa nan yana fitowa ne a black and white. Kaga wato ni ina son tarihi sosai sosai. Domin tarihi shi ke bari ka fahimci the present wato state of affairs. Ka gane? In ba ka fahimci tarihin nan ba, abin da ka ga yana faruwa yau ka kasa ka fahimci. Shi yasa yana da very important ana jin tarihin nan. Domin in ka duba, akwai need kuma a ta yawan jin tarihin ga. Ka gani? A ta yawan ana ji.
Sosai.
In ba haka ba, in ba wato ji, shi ya zamana waɗanda ba su shaida tarihin ba sai su su fara magana. Wurin kuma matsala ne. Kila wata rana sai a doki magana waɗanda ba su da information nan, a ji a rubuta wasu abubuwa da shi, sai ya zo ka gan kamar tarihin ya bace kenan fa.
Ya fafaru ma irin shi kenan, irin shi ma ya dan fafaru kadan. Na'am.
Shi ne abin nan. Shi yasa muna fata irin wannan discussion ga wato mu ta samun shi a wato kai da kai muna cin amfanin shi.
Once in a while haka ne. Once in a while haka.
Domin kaga na so muka koma in muka samu Sheikh Khalifatul Akbar, ya kamata ka shiga da mu ta current state wato maulidin da ina ce on the 10th za a yi maulidin da ko dai ba haka ba ne?
On the 10th, on the 10th, amma gobe ma za a fara tashi ana zuwa, saboda ka san nisan gari. Akwai wajen Ghana, akwai cikin Ghana, tudu da kurmi da sauran.
Na'am, na'am, na'am.
Lungu.
Kuma
shi gobe tashi a nufi wurin.
Kuma wurin haka zo aka tattaru kuma ana zama ne a yi wato karance. Ina son ka ɗauki wani minti 2 ka yi muna bayani ya ake zaman maulidi ne kafin mu zo da mu samu Halifa Sheikh Konda, ko da wani 5 minutes ne muna wannan bayani.
To alhamdulillah, da yake Halifa, muryan Halifa na kan Kibla FM ya sa mu muryan mu na rawa, ba za mu iya mu yi wani magana da yawa ba. Amma a gurguje, kamar yadda Malam Fuad ya nema, yana da kyau mu dan faɗi wani abu cikin faɗan, wai don mu ma muna da abun faɗa ba. A'a, cikin faɗan, ina ga Halifa na kira na direct call. Ina ta ma ku duba network.
Za mu duba, muna dubawa sosai nan ɓangaren mu. Da mu yi sauri sauri
da kyau, don na ga gashi. Bari in doki kiran Halifa.
Masha Allah. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ana ƙoƙari yanzu nan mu samu Sheikh Abdul Faidi, wato Abdul Faidi Halifatul Akbar, da kuma Halifa na Sheikh Alhaji Abdullah Mai Kano Jallo. Wannan na ce Sheikh Alhaji Abdullah Mai Kano Jallo bai kamata yi wani dogo magana kuma ba. Kowa ya san wane ne wannan bawan Allah. Kowa ya san kaman wato maganan nan, bawan Allah ne da yake kwararre ne wanda yake yayi ma musulunci aiki ƙwarai a cikin ƙasar Ghana da wajen Ghana. Shi ne a wato tarihin shi. In aka ce wai Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo, ba ka ji wani ya ce maka wai wani mutum kaza, aha, batun musulunci ne, malami ne. Kuma kamar na taba yadda nake fada, in aka rubuta sunan wannan giant da yake sun ba da great contribution ma musulunci, musamman cikin ƙasar Ghana, za ka ga an rubuta sunan shi wato da pen na gold, da shi za a rubuta wannan sunan shi da, domin he's one of those champions. Sheikh Khalifatul Akbar, tambayan da na mishi, domin ka duba tarihin ga unguwa kaza a samu wani matsala, sai ka ga a je a doko Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo a kawo shi, wai ya zo ya yi wannan abin nan. A kawo shi, a samu wani kuma da kuma shi, a je a kawo shi, wai ya zo ya yi. A kira wani abu ya tashi, an jan kawo shi, wai ya zo ya yi. Nan ka duba wannan tarihin da kyau, akwai wani abu da yake tare da bawan Allah ne sa suke kiran shi nan da nan, kira shi nan da nan na. Dole. Shi sa ne muke wannan tambaya mu ji bayani, kuma yana muna bayani. Tarihin nan yana da very, kuma Sheikh Khalifatul Akbar ya yi adalci.
Salamu alaikum. Na komo, Malam Fuad.
Masha Allah, Sheikh Konda.
Sheikh Khalifatul Akbar ya yi adalci sosai.
Na'am.
Ya yi babban adalci na cewa tarihin da yake bayarwan ga, wai tarihin da yake bayarwan ga, in ka ce ba haka nan ba ne, zo da tarihinka kai kuma. Kaga wannan magana ne na adalci fa. Ka gane? Bi ma'ana bai yi magana ya ba da tarihi ya ce kaman shi, wai ka ce ba haka ba ne, ka zo da shi.
Na'am.
Kuma Kibla FM kuma ka san ƙofa na buɗe. In dai akwai wani version daban ne, she mu samu mu Amma dai shi dai ya faɗi kuma, wato yanda ya faɗi shi, yanzu na da muke magana, ba mutum ɗaya da ya karyata tarihin nan.
Haka ne.
Kaga wannan alama ne kaman yana ba da tarihi ne authentic.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne, haka ne, na'am, na'am.
Na'am, shi yasa yanzu ga cikin minti 1 kawai za mu samo shi. Muka samo shi, ina ce Muna da another 15-20 minutes ya kyautata muna kuma Sheikh Konda in ya dawo.
Insha Allah. To, a gurguje.
ina son ka shiga da mu Na'am.
To ba damuwa. Don shi a gurguje dai kaman Malam Fuad a ɗauko mana halifa mu mai girma. A gurguje Farai in aka shigo ana da masauka ne, masauki, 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 kowa na da masaukinsa. Bayan masauka da mutanen garuruka da zawiyoyi suke sauka, babban abun da ake saurare in an sauko shine sallan Juma'a. Sallan Juma'a a cikin garin Farai, hutuba tare da Al-Khalifatul Akbar Ustaz Ahmed Abul Faid, babban abu na farko kenan. Sa'annan an gama sallan Juma'a ana sauraren hailala bayan sallan la'asar har zuwa faɗuwan rana. An gama, mu yi sallan Magrib, mu yi wazifa, mu kuma sai da sallan isha. Sai kowa ya koma zawiyoyinsa. A zawiyoyin akwai masu karatun Alkur'ani, akwai masu karatun Dala'ilul Khairat, akwai masu zikirayya, akwai masu karantarwa, wa'azayya, nasiha, kowane zawiya, zawiya, zawiya.
Mun interrupting ka, a Sheikh Khalifatul Akbar yana tare da mu.
To alhamdulillah, mun samu halifa, to masha Allah, alhamdulillah.
Na'am, a Sheikh Khalifatul Akbar, a ci gaba da bayani, bismillah.
To, muna kan batun shige-shige mu ko achievement da muke samu ko?
Haka nan ne.
Na maulidi, na'am.
Yau alhamdulillah, maulidi, ka tambayi 'yan kasuwa ma kurum sun gaya ma lalle maulidi Farai ko achievement.
Masha Allah.
Dan taro ne mutum zai zo ya yi cinikin da sai shekara a store shi ko garin shi bai yi shi ba.
Wow.
Bisa da an ce maulidi, to 'yan kasuwa sun fi kowa murna da farin ciki.
Alhamdulillah.
Yau haka da kai yake da kai, in dai sha'anin kasuwanci ne, garin ya cika tab, ko ina an baje koli ana sai da kaya, ana jiran mutane su zo. Shi alhamdulillah, amfani dai mai yawa ya zo tsakaninmu, ya kulla soyayya da zumunci na la ilaha illallah. Mu hadu kuma mu yi wazifa, mu yi hailala bayan sallar Juma'a. Shine balle dai sallar Juma'a da wazifa da hailala shine mai ƙarfi a cikin mu wanga maulidi namu. Shi yasa zumunci dai mun gode kamar na muna ji.
Na'am, masha Allah, kafin mu koma wurin Malam Konda, Sheikh Khalifatul Akbar, wani abu kuma ne masa, wato challenges, domin tun da akwai ci gaba za a samu kuma wani ɓangaren da yake kila ko wani challenges. Ka ga wani abun da yake yana saye anyan da yake kana hope kaman ya fita anyan nan domin maulidin nan ya even more successful?
To, kamar da alhamdulillah yake shi maulidi kamar da yake tun farko mu ya su ya su ya su, to daga baya kuma ne sai fuskar 'yan siyasa, gwamnati su kuma suna zuwa. Dan ka san Malam Maikano mai jama'a, cikin komai yana da jama'a. To amma babban challenge da ke damun mu nan ne, government bai recognize lamarin mu nan ba. Duk abin da ya shafi Shehu Abdullahi Maikano, gwamnati ko oho. Mun kasa gane menene abin. Sun zo a ba su dama su buɗe baki su yi magana, su yi magana ba tare da an ce musu minti kaza ko awa, a sai su ba da sako su. Amma da sun tashi wurin, sun kai rafin Farai, sai su jefa takardun maganganu, sai su tafiya, sai sabon shekara. Ba wani abin a zo a gani a hukumance Da ya gwada kamar sun abin da Turawa ke kira appreciate lamarin mu. A'a, ba. Tilawa haka. Mu dai talakawa ke yin abin mu. Kayan su zo muna kallo su ma muka samu su yi muna kallo. Ko jiya ma abin da ya faru tsakanin da security garin da kenan. Sun zo mun zo, na ce wannan abin na bani mamaki. Wayanda ba su yin abin da ya kai namu, muna ga yadda hukuma ke ɗaukaka su da ɗaukaka lamarin. Ya mu namu ba wanda bai zo taro ba, shugaban kasa na zuwa, vice president suna zuwa, minister wani, honorable, kowa na zuwa, chief justice sun aiko manyan-manyan polisai har IGP duka, amma still ba su, ka gane abin da yake nufi ko?
Da kyau.
Aka gina na lamarin, to muka kasa gane menene. To, sai da muna kallo su, mu da muke talakawan mu yi abin mu haka ne. Amma ba haka ba da ai an wuce inda mu. Amma mun kasa gane.
To yanzu, Sheikh Khalifatul Akbar, in aka ba da official recognition na wato wannan tafiya na Sheikh Alhaji Abdullahi Maikano Jallo, wanda kai ne jagoran, wani irin me zai kara ma wannan? Domin wasu suna so su gane menene zai zama plus in aka ba da wannan recognition na.
To yanzu kana in bai da kyau me ke kawo su? Ko afuwa?
Na'am.
Ai yana da kyau ne, shi yasa suke zuwa ai.
Na'am, na'am.
Kuma wurin nan kana son ka ba da sako cikin minti 1 daga bakin teku har Kulungungu a hadu, ina za ka samu kai wannan message? Ba taro mu ba. To shi wani suna da sako da suke so su ba al'umma, sai su zo. Dan ko ina za ka ba da wani sako, ka zo kai sai wani ɓangare ne kawai. Wani unguwan ma bai san wani unguwan ma na yi ba. Balle gari da gari, ko ba haka ba ne? Balle region to region. Amma maulidin Ghana region na duka kaf muna haduwa. Yanzu zai ba da sako bai samu sauki ba.
Sauki ya zo kusa, nisa ya zo kusa.
To sai su wannan abin. Amma wanda shi maulidi shi ko taro shi ma, unguwan shi ma ya ba da message ma bai kai ko ina. Sai ga gwamnati suna kayan wayannan mutane. Wannan tafiya kenan. Ka gane magana na ko?
Exactly, exactly, exactly.
Na'am.
Na'am. Ina da
Kuma duk abin da kuma an nema a mutum da safe ba, sun wasu da duka in ban da albarkan Nana Addo, Nana Addo Allah ya saka mai shi da gwamnati, da shi da Dr. Mahmud Bawumia. Su kawai ne wallahi su kamanta share mana hawaye. Duk abin da, hatta ma abin da ba mu nema sun ba mu.
Wow.
Duk masallacin da suka gina muna.
Na'am.
Gaskiya ne.
Aikin yi. Allo muka ajiye muna batun masallaci ya 2010 Nana Addo zo ya gani. Ya ce ku roki Allah na zama gwamnati na rusa masallacin ku ga gina muku wanda ya fi wannan.
Wow.
Yau ko duk Ghana ba masallaci irin na ƙwarai. Ai yayi.
Ya cika alkawari.
In mu za a bar mu ya su mu sule samfuwa ta kofan ga ya, mu ya za mu gina shi. Eh?
Gaskiya ne.
Na'am wallahi. Na'am.
Sannan mu kuma abin da ya damu sarkin garinmu ba kamar asibiti, ba kamar ruwa. Yanzu haka Nana Addo ya bar an sa pipe duka garin, shi ne kai ba ka so.
Na'am.
Sannan na uku kuma batun asibiti, Nana Addo da kanshi ya zo kare ya tuta, ya je mika ma sarkin garin ya ce ga asibitin da zan gina maka garinka. Duk Ghana ba wanda Nana Addo ya mai wannan gatanci shi sarkin garin. Yanzu haka ana aiki.
Wow.
Amma bai ga shi ba ma lalatacce kamar Kufuor ba da shi da Ali Mahama. Sun siya wallahi, sun siya malam. Yace zai ma addu'a ka zama shugaban kasa, amma in ka zama ka kamun tsintsiya da brush in share masallaci shekara 8 ya kasa.
Kibla FM.
Ba ina wai kage ba ne, mana na ba ina yabo, ina magana abin da ya faru ne.
Tabbataccen abu ne.
Ba da Ba ci biyu ran da ya cika wata 7 kan kujera da sunan siyasa NDC, rana aka harbi Malam Mai Kyau da bindiga aka kashe Haji Ali.
Akramakallah, na'am.
Har yau shiru, Ghana ba ana yaki ba ne. A ce Ghana ba gwamnati. Polisai suka doki magana, bai ce kai, na yi aiki da ku, na san ku, iko na hannun mutum bai adalci.
Za ku doki maganan gani ku je ku gyara yadda ne magana kuma a zage ni. Kowa ke Ghana ya san abin da ya faru 96 kan maganan ga. Har yau ba ce ma ga wanda ya yi abin bai faru ba ma. Kowane jami'in gwamnati, kowa ya harka abin mu ya su ya sun mu kuma musulmai 'yan zangon masu son Malam Mai Kano, muka yi ma kanmu karya wai don Malam Mai Kano ke son Rawlings suke son shi. 96 mun ga kowa. To sai sa Nana Addo kawai ya kamanta, wallahi mun gode. Kuma da Allah ya bashi, da ya zo ni na declare Bawumia, ya ce ka komo as a vice president of the Republic of Ghana.
Wow.
Ghana duka an ce Nana Addo bai ci, NPP ba su ci. Na ce ma Nana Addo ba ka mutuwa sai ka zama shugaban Ghana. To alhamdulillah, gashi district ya bamu, ya bamu district capital, ya ba kai ga sunan da zai ma lissafi ya cika maka ya ci lokacin sa. Sai sa ina magana kan event ne, ba ina yabon Nana ba ne, ba ina zagin Kufuor ba ne, ba ina zagin Rawlings ba, abin da ya faru nake magana kai. Ka fahimce ni ko?
Na'am, na'am. Na tuna wannan lokacin da Sheikh Khalifa wato ya yi wannan addu'an nan. Ina tuni wasu sun yawo da magana suka ce wai wannan ma na gwada kaman Nana Addo bai ci. Aka waye ku yari kuma shi Nana Addo zai ci, ya ci abin. Sai sa wannan maganan nan gaskiya an yi. To addu'an nan dai da alama Allah ya karɓi addu'an da Sheikh wato Khalifatul Akbar ya yi. Da alama, domin ka gan abin ya faru, duniya an gani, shi yasa da alama. Na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, bari in kara maka wani abu kaɗan. Da muka zo maulidi za a yi wannan votin 2016 nan. A filin maulidin sai Halifa ya ce a ɗauko mai mataimakin shugaban kasa, Dr. Mahamudu Bawumia kenan, lokacin ba a ma yi zabe ba tuku. Wa a ɗauko mai mataimakin shugaban kasa ya zo nan bisa stage kusa da shi. Alhalin kuma lokacin yana me?
Lokacin Private citizen ne,
yana rallying meeting. bai, amma Halifa ya kira shi da shi zai zama mataimakin shugaban kasa. A ɗauko shi a kawo.
Wow.
Jama'a aka yi guda, aka yi murna, kuma shi ya tabbata kamar yadda ka faɗa.
Wow, ikon Allah. Ikon Allah. Wannan in ba domin zama musulmai ba, wasu sai su ce wangan ga dai magic ne o. Ka gani, ce magic ne. A yi magana tun ba yi tsaya takaran ba, ba yi zaben ba. Mutum ka ce wai wani shi ne mataimakin shugaban kasan. That means ya declare election na ma tun kafin a yi election na. Tun kafin a yi election na.
Ba shakka, ka san su Halifa kayan su kayan Allah ne.
Allah ya saka. Ni abinda muke appreciate sosai shine tarihi yana da muhimmanci. Domin ka gan tarihi in ana Na'am.
Malam Fuad. Farko, Malam Fuad, farko kana magana batun population na, batun Farai da jama'an da
Yes, yes. Mutane da Mutane tun shekaran jiya da muka sake wato promo kaman Sheikh Khalifatul Akbar ya zo ya kasance da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam on Qibla FM.
suke zuwa Farai.
Na yi wani magana, na ce an observe kamar maulidin Farai nan shine the largest maulid wato cikin kasar Ghana. Wasu observers kuma suka ce West Africa. To wannan ya firgitar da wasu, suka ce wai kai, ina na ji wannan magana? Na ce musu maganan yana nan ko ina wo, ba ni kawai ke fadiwa ba, wanda suke zuwa suke observe abin duka, abin da suke fadiwa kenan. Kuma hotocin nan da bidiyon ya fito, kana gan kamar huge crowd ne. Sheikh Khalifatul Akbar, adadin mutane da suke zuwa wannan maulidi daga Farai, estimate nawa ne? Don mutane in suka ji wannan magana sai su fara cewa na blow numbers ɗin nan. Shi yasa ina so a yi muna bayani ta wannan bangare, insha Allah.
A to, ai Hausawa wai gani ya kore ji ko?
Haka ne.
To wanda ya ce ba haka ba, ya zo ya gani mana.
Simple.
Kurum ya zo ya bada adadi. In kuma a nan Ghana kamar da suke fa, in akwai wanda nashi ya fi na Farai, alhamdulillah, ya zo mana. A faɗi ne shi. Ai mun san juna ko?
Haka ne.
Na'am, na gode. Na'am.
Wasu ba ta yi abu ne. Su waɗanda sun ka zo ciki, akwai jami'ai komi suna ciki, suka ce kaza ne. In ka ce ba haka ba ne, ai babu gaddama, kai ma zo mana. Sai kai hukunci, haka ake magana, amma ba ka zo na ka ce kaza Ya za wanda ya je wuri ya ga abu da wanda bai je wuri ba, hukunci su zama guda?
Bai hadawa.
To, su zo su gani so su fa, dan zan baka wani simple mathematics ma. Ruwa da kake gani ana shan ga, abin da ya doki Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, muna raba ruwa an kwara 8,000. Ma'ana maulidin tare ba da ana yin shi hours ba ne. Yanzu haka zancen da nake ga garin ya doki harami, jama'a na ta shigowa. Bai wace wanda ke maulidin hours a hada shi da maulidin ya zai haka?
Na'am.
Ka lura magana na ko?
Da kyau.
Kujerun da ake zama a lalace, ana lay kujera daidai 5,000. Kuma duk wanda ya san maulidin Farai bai ce maka wannan kujeran ya yi empty. Wayanda suke saye waje sun fi kujerun yawa, wayanda suke gida ba su zo ba sun fi kujerun da jama'a wurin duka yawa.
A bai aiki ba.
Taron
Wallahi, wallahi, wallahi.
Wani. Eh? Ba taro ne na awowi ba.
Na'am, Halifa.
Kwanaki ne. Na'am.
A Sheikh Khalifatul Akbar, wannan jama'an da ke zuwa wannan maulidi daga Farai a years suna cikin ba su gaji ba, suna cikin yi. Me ke jawo su? Domin Farai wani kaga ya tashi wani wuri nisa from Accra, ya bi nan, ya bi nan, ya tashi kuma shi tun da ki bus daga a cikin Accra, ta ganga babban bus, matasa na shiga cikin, ina za ku? Wo za su Farai. Kowane shekara haka suke yi. Me ke attracting su? Abin wasu na gan kaman abin kaman bai slow down. Me yasa abin yake continue haka nan?
Kar su manta, dan adam fa dan adam ne. Kuma kar su manta mutum na da hankali, yana da lura. Ai abin da suke zama abin banza ne. Eh. Fuad.
Very good question.
Na'am, na'am, na'am.
Mutum ne o, mutum bai yi abu haka gagafo. Shi yasa akwai amfanin da suke samu, ko ba komi ma ka zauna ka yi istighfari. Kai salati ga Annabi, ka ce la ilaha illallah, abin wasa ne.
Babban babban nasara ne.
To shi kenan, kuma sannan Malam Mai Kano fa, kowa ka ga ya biyo Malam Mai Kano fara, Malam Mai Kano ya fara bi shi garin shi.
Allahu Akbar.
Wallahi al'azim.
Ya ce la ilaha illallah, sa'annan ne shi ya ga darajar shi ma ya biyo shi, ka gane? Ba za a ce ma inda muke zuwa ba, tambaye ko wanda suna gudu su bar ni ma, su da suke kasa kasa da ni ba na ko haifuwa ma na
Wallahi mu bar Halifa, mu bar Halifa kade.
Wow.
Wallahi haka ne.
Wow.
To ni ma na je na ga garin ka, na ga wurin zaman ka, ni ma ka zuwa ka gani.
That means wato amfanin shekaru, zumuncin shekaru kenan.
Eh.
Haka yi zumunci mai kyau.
Abin aiki.
Na'am.
Na'am. Aiki yayi.
Aikin
yasa an ga kuma amfani aiki, kowa ya talla abin shi, ai an sai ko ba sai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya yi La ilaha illallah.
Na'am.
Malam Mai Kano bai da gida, bai da gona, bai da komi da ke kawo mai samfuwa. Shi dai la ilaha illallah ke talla kauye da birni kawai ya kare.
Ai
Sai aka sai
Wallahi al'azim.
Wannan maganan Sheikh Halifatul Akbar, batun Sheikh Abdul
Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am.
Game da batun magana da Halifa, zan ba da wani testimony guda biyu. A garin Bawku, Halifa ya taba zuwa wani karo muka zagaya kafin COVID kenan, kafin coronavirus.
Na'am.
Da muka zagaya sai muka zo za a ce wani kauye, sunan kauyen nan Buguri. Bugurin nan kuma yana ɗan dai jayawa kaɗan da Bawku. Kuma lokacin funturu ne, ga sanyi, ga iska. Mana wasu mu yadda muka gaji ma muka babu da lafiya ba mu iya mun ce wannan wurin ba. Amma ana gama maulidi na Pusiga ana zuwa, Halifa ya ce wa a wuce wurin na a ce a kwana wuri. Wasu mu ma mun fi son da mu kwana Bawku gari ya waye.
Na'am. Kana so ku kwana Bawku gari ya waye.
Sheikh Konda ya samu break cikin networking shi, yi reposition.
Turu ga sanyi ga iska, ga hunturu ga sanyi ga iska. Amma Halifa ya ce mu te mu kwana wannan kauyen nan. Na farko kenan. Saboda yada la ilaha illallah da tallan tarikan Tijaniya da Faida Ibrahimiya.
Ba ku gudu ba.
Na biyu, Malam Fuad, mu mun taba zagayawa, muka zo muka kai ta karkaran Ashanti, karkaran Mampong. Mun zo wani maulidi, Malam Fuad, ɗakin da aka ajiye mu, sabon yadda mutum ka gaji, malaria, ana gari ya waye maulidi, ni malaria ya buga ni, ina asibiti ana samin ruwa saboda sauro.
Subhanallah.
Ba wani luxury ba ne, ba wani jin daɗi ko wani kaza ba ne, Malam Fuad. Hidima ne da tafiya cikin lamarin tallan nan kamar yadda Halifa ya faɗa.
Ai shi nike magana.
Ba kuma kuɗi ake ba mutum ba, mu ke kashe gwargwadon kuɗin da ke aljihunmu ba, wai kuɗi ake baka ba, mu ke kashe kuɗi gwargwadon da ke aljihunmu ba.
Ai duba, shi nike magana da zun Sheikh Konda da kuma a Sheikh Khalifatul Akbar da Sheikh Alhaji Abdullah Maikano Jallo yake da rai da kuma bayan ya koma gidan gaskiya. In ka duba rayuwar shi duka, ka san kaman ba mai son duniya ba ne. Ka gane, ba kwadan romon duniya.
Wallahi al'azim.
Domin tun gaban shi ana samun millions of mutane suna zuwa maulidi. Zamanin mun ga, in ka sa irin wannan mutane yawan su annun mai son duniya, mala irin manyan-manyan mansion da mai shi zai gina duniya, irin jiragen sama duka, chance.
Na'am. Wallahi al'azim.
Ka gani, amma ka duba Sheikh Abdullahi Maikano Jallo, rayuwar shi duka ba wani abin cikin, in ji very simple, very easy.
Wallahi,
To shi kake kwatantawa Sheikh Khalifatul Akbar yanda yake tafiyan shi, duwa al'umman da ke zuwa farai maulidin ka, ka duba yanda wato ya maintain wannan abin, wato ba sha'anin duniyanci. Don ka sa za sha'anin duniyanci cikin wannan sha'anin, she zamana kana da irin wannan crowd, ba kauyen da zaka tafi, zaka zo na wuri ɗaya ne da cin nama safiya, ka ci safi da rana, ka ci za ka ta ci ne kawai.
Kana cikin raba, cikin raba, kana Cin kayan salad.
Amma Amma ka duba irin yawon da ake yin ga, she mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kara mishi ƙarfi na gwiwa, ya ci gaba da aikin yada musulunci cikin Ghana da wajen Ghana.
Kawai, kawai, cikin raba.
Domin ka tuna fa, Sheikh Khalifatul Akbar ba Ghana kawai ke hidima addini ba. Domin yana zuwa America, yana zuwa Europe, yana yawo duniya, yana zuwa su Turkey, wato duniya muna gani. Ka fahimta ko? Shi yasa mission da yake kai na hidima addinin musulunci ba batun Ghana kawai ba ne, batun duniya ne. Kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Na san saura muna wani mintuna kadan. Malam Kanda, kana da wasu tambayoyi ne, ka mika, sannan a Sheikh Khalifatul Akbar ya yi muna wato
Kar maganar da kai, Malam Fuad zai kari, Malam Fuad zai kari maganar da ka faɗa batun yanda Baba ke kashe koman shi kan hanyar Allah.
Na'am.
Ba kuma yana sauraren abu in returns ba.
Na'am.
2004, 2003, 2004 mun te tilawa Farai, Malam Fuad. Lokacin nan irin abinci, masara, shinkafa, hasi na koko, ana ajiye su ne daki-daki da irin 40 feet container nan, haka ake cika shi ciki. Wanda za a tarbi baki in suka sauko.
Allah akbar.
Masaran abinci, harkan koko, harkan kaza. Lokacin ma akwai waɗanda in kun zo kun je gidan Baba ne ku karɓi abincin ku wanda za ku ce ku dafa. Lokacin ana ɗaukan sunanakin masu saukowa gari gari, za a zawiya mota, in kun so sai ku je wurin babana secretary a zana sunan ku da garin ku, an kawo muku abinci. Kun ce ku karɓi nama a bayar, an kama ka da shanaye ana yanka kenan. Wanga shekara da nake faɗi maka, Malam Fuad, wannan shekara da aka yi tilawa aka kare, she na
Na, muna jin ka.
Saura juma'a, she Baba na hutuba wannan juma'an nan. Nace da muka gama tilawa, Laruba, Alhamis, Juma'a, sai na saura farai hal wani Juma'a. Kana ji na ko?
Da kyau.
Da wannan Juma'a ya kai, baba na hutuba, sai baba ya ce wai alhamdulillahi rabbil alamin, aka amsa alhamdulillahi rabbil alamin uku. Sai ya ce wai an tara abinci buhu-buhu, an cika su ɗaki, ga su da yawa, masara, shinkafa, kaza wa. Ya ce jama'a sun canye shi kaf, ba su bar komai ba. Ya ce wane mutum, ai dole wa'in saka ba ta zaunu ba, an iya karanta Kur'ani. Wato mun gode ma Allah da suka zo suka canye saboda Kur'ani. Malam Fuad.
Kaga ba hidiman wasa ba ne, ka gane ko? Kuma wani abu ne da yake
Ka zamo na Allah, ka yi ma Allah aiki. To Allah kana lillahi kana Allahu lahu. Wanda ya tattara komansa ya mika wa Ubangiji da hidiman Ubangiji, to Allah kuma ya waiwaye shi ya duba masa komansa. Ka san Malam Mai Kano kuma ya kafa tafiyansa ne da ikhlasi, ikhlasi yin komai.
Na'am. Mun lose Sheikh Khalifa, wato Sheikh Khalifatul Akbar. Line shi ya samu matsala, mun losing shi. In muka dawo da shi zai zo ya ba mu wato closing remarks. Ina ce akwai abu responsibilities na dama kan shi. Mun samu lokaci mu zo mu ci gaba kuma. Amma yanzu muna fama mu shigo da shi kuma ya kyautata muna lokaci ƙwarai, sannan kuma tambayoyin da muka mishi duka kuma ya ansa tambayoyin nan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Nan Qibla FM, wato kuna jin magana ne black and white, yana fitowa ɗaya bayan ɗaya. Shi zamana kuma shi kuma ya san tarihi, shi yasa yana magana based on tarihin nan. Wato mutum kana jin wato bayanin da kada kanka ka sai ka yi mamaki, ka tambaya kaman wow, wanga an yi hakan ga, an yi hakan ga. Domin na jin tarihi bakin shi, gaskiya nakan mamaki ce an yi Sheikh, domin it's wonderful ka sai a ce mutum ɗaya Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo shikenan zamanin shi na bi mana bai samun hutu, bai samun hutu. A doke shi ya tafi kuma shi ya je ya yi magana, a doko Sheikh Abdullahi Mai Kano a kawo shi Accra ya zo yi magana, a doki Sheikh Abdullahi Mai Kano a kai shi Northern Ghana, Tamale, ya je yi magana, ya je ya wato mutanen da yake ana tsoro a saya gabansu. Sheikh Abdullahi Mai Kano ya zo cikin Tamale nan kamar zance Sheikh wato Afa Ejura. Wannan Sheikh Afa Ejura daga wato Tamale zamanin shi Afa Ejura ana tsoro a saya gaban shi, mutane na tsoro. Amma shaka ja ya kawo Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo da ya kai wurin nan shi da Afa Ejura, abin da yake ya wakana lokacin nan yana cikin littafin tarihi. Da ka karanta wannan abubuwa ka san kamar Sheikh Alhaji Abdullahi Mai Kano Jallo wato bawan Allah ne kuma babba. Yanzu Sheikh Kanda zai yi magana ya kai abin magana wurin Sheikh Khalifatul Akbar, sannan zai ba mu closing remarks. Na'am, Sheikh Kanda. Na'am, Sheikh Kanda, muna tare da Sheikh Khalifatul Akbar. Yanzu kai za ka yi mishi final tambayoyin nan ya su yi ba mu closing remarks. Ina fata kana jin mu. To ina ce Sheikh Kanda na da matsala ta ɓangaren shi.
Eh, na'am, alhamdulillah. To yanzu za mu tattara, na'am Malam Fuad.
Go ahead.
Za mu tattara komai ne mu mika wa Halifa ya faɗi mana ranar Maulidi da wasu shawarwari na waɗanda za su taso su zo taron Maulidi da kuma addu'a ma
wanda za su tashi su zo.
Waɗanda za su zo gaba dai. Sa'annan da ya ga garin mu Bawku gari mai albarka, muna cikin rafi addu'a hal Qur'ani Halifa na bari ana karanta mana, ya kara kuma ambaton mu cikin addu'a, a samu zama lafiya, waɗanda za su tashi su zo, mu zo lafiya, mu koma gida lafiya da sauran jama'a duka baki ɗaya.
Masha Allah. Ga su mutanen Najeriya.
Maganan da yanzu mu tura ma.
Masha Allah, mutanen Najeriya kuma suna mika gaisuwa da mutanen America, wato Chad, Sudan, wani bawan Allah daga Sudan kuma ya rubuto wai salute to Sheikh Khalifatul Akbar.
Ga mutanen Najeriya, Togo,
Wai bai san Sheikh Abdullah Mai Kano ba, amma abin da ya ji nan ya san kamar babban waliyin Allah ne, ya tura yanzu nan daga Sudan. Wato muna fata a Sheikh Khalifatul Akbar a doki magana, abin magana, a ba mu wani magana game da maulidi na wannan shekara. Sannan in ji Sheikh Konda, wai ka saba musu addu'a, a yi ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma addu'a, sannan mu sallama. Zuwa gaba na san muka bukaci lokaci, in akwai dama za ka ba mu mu yi sauran tattaunawa da kai. Bismillah, Sheikh Khalifatul Akbar.
Oh, alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Shi Fuad, maganar da nake so maga da kaburin nan.
Na'am.
Gaba a fadar a lokacin fa, malami yau fa ba malami ba ne. A yanda yake can kuma wayanda suka je kasar Larabawa digiri shahada gaskiya ne, amma lokacin almajirai ne.
Na'am.
Yanda tarihi ke kwance kenan. Ko ba haka ba?
Haka.
Sannan kuma game da ni na maimaitawa, wallahi mai kaza bai cin kafa wo.
Na'am.
Fuad, ka yadda?
A da kyau, in ba sai dai wurin bai cin kafa sam, kafa da wani aka haifa mai kaza bai ci.
Ko da kazan poultry ne, ba kai kai kiwon shi ba, poultry ka je ka so ka yanka abinka, ka gyara shi, wa ba a ce a baka kafa, ka yadda?
A tashi hankali ya zo, dole.
To, ya ga bai shiga inda ba in kare wani yanzu yana cikin AC, na ga kana maganganun shehannai, wai zo mini shehu, a ban karban wannan. Ban karba. Ba mai zama mini shehu har abada, don ni aiki na sani. Sai sa mu kuma mai Kano aiki ya bar muna. In ka zo Fare ka yi faskare, ka fasa itace, ka yi aiki, ba wani sitejin da za ka hau ka zauna, ba wani jama'an da za ka shiga ka ba su sallah.
Kibla
Ba siyasa na ne, ni dai na ishi da Malam Mai Kano. Kuma maluman ga kaf ko ku yadda ko kar ku yadda, mu ba san ku ba, saboda Malam Mai Kano mun ka san ku. Tunda kun ce ba ku san shi ba, to, falillahi alhamdu, mu ba ruwan mu dai ya shi, mun ishi da shi, mu kuma gode. Ya kan sako na na farko kenan. Sannan na biyu kuma, ga mun drivers, muna kare muku magana. Don Allah da masu hawan moto da masu tuki duka, don Allah ku sa hankali. Ba rigima ba ne, farin ciki da murna zai kawo mu. Amma yadda kuke da motoci, masu hawan moto na gaskiya zai faranta muna rai. Yasa muna roƙo ku yi a hankali, ku shigo a gama abin da za a yi, kowa kuma ya koma gida lafiya. Sannan kun zo Fare kuma yau dai Allah mun yi katari cikin damana damana muke. Sai shi kuma bai da matsala, duk inda ka shiga Fare yau haka rijiyoyin garin kaf ya ɗauki ruwa. Kuma kamar da gwamnati ya sa famfi, ruwan famfi kake so ka samu. Ruwan rijiya ne gashi. Ba mu son kun, ba mu so ku je ku tada dauda, kuma rafin nan sahihi bai son bako. Mu ke da garinmu, mu muka san al'adar ruwan garinmu. Wani shekara na yi wanga magana, ɗan kofo da suka zo da girinkin suka ce, gawa biyu aka cire cikin ruwan gaba ɗaya.
Subhanallah.
Bisa muke kira don Allah ku kiyaye rafin nan. Ku kiyaye shi, barin mu yi abin da cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kowa kuma ya koma gida, amfani da ke ciki kuma Allah ya ba mu ya mamaye Ghana duka baki ɗaya. Yasa ina roƙon Allah, tun da ba ku yi haji ba, Allah ya ba ku haji. Allah ya ba ku haji da umra da tsayuwa Arfa da zuwa Madina ziyarar makwancin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Wayanda za su zo kuma komi is ready. Amma yanzu inda maulidin mun nan ya kai fa, ba mu da kyansu nan da matanmu za su samu kwarin ciwo. Kowa ya zo da kofin shi, ka samu kunu ko ti ka sha. Ka zo da kyanshinka, abinci dai bai nuna ba matsala, amma inda za a sa abincin nan ne yanzu ya fi karfin mu, ya fi karfin iyaye. Ku zo da abin sa abinci, a tashin gida zo da tabarmanka, in katifa ne zo da shi, ma in sallama aka tashi, koma da kayanka, kar ka aishe muna. Yanzu ba mu kowa wurin kwana, abin kwana muke nufi, ba mu iya mu sa kyanshi abinci a ba mutane. An kowa kuma ku yi abin da zai zama muku sauki, mu ko mu samu sauki. Bisa ɗan kaɗan da kuke da shi kenan.
Ya muku Fuad, amma kai ma ina gayyatar ka fa.
Insha Allah, insha Allah.
Gayyatar ka, Fuad.
Insha Allah. Insha Allah. Na gode kwarai.
Tilawa na gaban mu. Ka zo.
Insha Allah.
Ka ji ko?
Insha Allah za a yi haka nan. Na gode
Allah ya kai.
Thank you so much. Mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Khalifatul Akbar. Kun ji bayani. Very easy and calm. Sheikh Kanda. Kaga wannan tattaunawan.
Na'am, Malam Fuad.
Historic, tarihi ne. Ka gane ko?
Na'am.
Domin
Sosai.
Kaga wasu mutane na nan, wani rana shekarun da zai zo, wannan tattaunawar mun ga zai zama point of wato reference, abinda ake jin bakin Sheikh Khalifatul Akbar. Kaga yau wanda suka ji sun ji, su kuma sun tafi da shi gidajensu, sun tafi da shi garukansu. Kamar da da muke magana, za ka ganga mutanenmu da ke Ghana, Nigeria, wurare duniya, cikin United States. Ga wani nan da ya turo so uku, ya ce wai Brother Fuad, wai shi da abokanan shi suna nan daga Nigeria, Kano kuma Kurna, suna saulara in a group, amma ba mu karanta WhatsApp message shi ba. Sunan shi Mubarak. Mubarak shi ma ya ce wai bai san Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo ba, wai bai san shi ba, amma gaskiya abin da ya ji kan Qibla FM yau a bakin a Sheikh Khalifatul Akbar, wai ya san kamar bawan Allah ne, kuma baban shi kuma bawan Allah ne. Ya ce wai Allah ya saka musu da alhairi. Gashi nan kuma wani kuma da ya rubuto sako, shi kuma ya ce wai sunan shi na ce Harun. Harun kuma shi ma daga Nigeria, wai yana ma Sheikh Khalifatul Akbar fatan alkhairi. Da kuma Ahmed Dahiru, shi kuma ya ce wai yana fata Allah kara ma Sheikh Khalifatul Akbar lafiya, shi kuma ya turo wannan sako. Ga Manaf Abdullahi, shi kuma ya rubuta ce wai Jallo. Ga kuma Harun Chelsea Love, shi kuma daga Nigeria, wai yana ma Sheikh wato Khalifatul Akbar fatan alhairi shi kuma. Kasunan dai dukansu, even in Nigeria, wai daga Nigeria suna cin amfanin Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo. Ga sakonnin nan da yawa suna nan. Sheikh Konda, yi magana ya so mu zo mu sallama da mutan duniya. Na'am. Muna jinka, Sheikh Konda. Na'am. A gyara sayuwa, Sheikh Konda, ba mu jinka da kyau. Eh, gyara sayuwanka. Na'am.
Na'am, kana
Eh, muna samun wani break dai, amma ka gyara sayuwa kaɗan kila yayi better. Na muna jinka, go ahead. Na'am, ina ce wannan mun lose wannan connection da Sheikh Konda. Bari mu duba sauran commenting nan kuma wani kaɗan kuma. Dawudu Yendi ya ce wai in Nigeria. Ga wato Yusuf Jallo ya ce wai yes. Shi kuma yana farin ciki sosai. Wai maulidi yanzu muka fara, in ji Harun wanda ke Nigeria, yana murna abin da ya ji. Wai Fuad is coming with his friend Alaska Ramatu. Ya salam. In ji wani Sika Abina ya rubuta wannan. Sheikh Kandala, how is Bako? Hope is going good, is going well. In ji wato Abina Sika. Gashi nan comments nan dai suna da yawa gaskiya. Wai masha Allah, much love, in ji Alhaji Inusa Nyas. Yana murna da abin da ya ji a bakin Sheikh wato Khalifatul Akbar. Ga nan kuma wai wato wai wannan alhamdulillah for having you in my life, Khalifatul Akbar radiyallahu ta'ala anhu, in ji Muhammad Jallo Khalifa.
Ya rubuta wannan. Musa S Goyon Dodo ya ce wai mun gode. Da wannan yana godiya. Comments na suna da yawa gaskiya, ba duka za mu ya mu karanta ba, amma Sheikh Kanda, in ka stabilize line ka, kai muna magana da ƙarshe ya so musallama.
Na'am, Malam Fuad.
Na'am.
Na'am, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna
Na'am. Line kana break, yana break. Na'am, ina ce bari mu duba mu sake dawowa da Sheikh Kanda domin maganar shi ta ƙarshen nan. Sannan mu sallama, mun dawo mu ci gaba kuma da ikon Allah. Akwai tambayoyi da dama, amma da yake lokacin wannan maulidin nan ne daga Farai, abubuwa ya yi yawa kan shi a Sheikh Halifa, shi sa ni muka summarize wani maganan nan, amma in muka dawo da shi back ya samu more time, ya so ya touch kan wasu bangarori. Ya yi ma mutane godiya kamar shugaban kasa ya mataimakin shi, wato Alhaji Mahmud Bawumia, ya mishi godiya ƙwarai, ya ce wai sun taimaka, ya musu godiya, ya ce wai sun taimake shi da al'umman manzan Allah, masallacin da suka zo suka help haka restructure, haka building shi up, wanda yake suna ibada wurin yadda ya kamata da kwanci hankali. Ya ce wasu yi ƙoƙari wurin nan, yana fadiwa domin ya gan ƙoƙarin da suka yi. To wannan kuma is good, mutum yi maka alkhairi kuma ka faɗi. Amma ya ce wai wannan abin da ya saura ne shine a Sheikh Alhaji Abdullahi Mai Kano Jallo ya kamata a ba su official recognition, domin wato shine abin da ya saura. Ya ce wai ya raise wannan abin nan severally, amma dai yet ba yi aiki kan shi ba. Ina ce shi ne abin da yake mun ji cikin maganan shi da yawa. Sha kan da bismillah, minti 2 3 mu.
Assalamu alaikum.
Na'am, bismillah.
Na'am, Malam Fuad, alhamdulillah, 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 mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode maka Malam Fuad, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Da wannan ƙoƙari da ake yi yau da kullum, Allah ya saka. Akwai sako sanarwa da sarki mai martaba sarkin failan garin Accra Ga East ko Ga West ne, Sarki Abdulrazak, ya ce mu sanar da mutane sanarwa ne daga Tijaniya Muslim Council, kamar dukkan masoya da za su zo cikin garin Farai shekaran ga Maulidi 2022. In kuna cikin mota, akwai wani contribution da ake son kowa ya yi 111 Ghana cedi a tattara kafin a shiga. Kun hadu da waɗanda za su ba ku receipt su karɓi wannan kuɗi, taimako na Sheikh Abdullahi Ahmad Mai Kano Educational Complex da za a gina. Don shi kowa ya san da zaman wannan. In za ku shigo, ku kida adadin ku a cikin mota, ku tattara kuɗin ku 11 Ghana cedi, a sa hannu mukaddami ko shugaba jagora a cikin motar. Ana kai an lissafa, a ba ku takarda na shaida, a karɓi kuɗin a sa a cikin asusu wurin bank na wannan gini da za a yi na Sheikh Abdullahi Ahmad Mai Kano Educational Complex.
Institute.
Sanarwar da ke akwai kenan. Muna roƙon Allah ya kai mu lafiya, mu je mu yi wannan taro lafiya, kowa kuma koma gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Fuad, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sauran masoya ga
Shakanda, akwai wani bawan Allah da ya ce wai in kana anya tafiya zuwa Farai na Maulidi, wai yana wish ka ci lafiya, amma wai wato a doki anya na Mampong zuwa Farai, domin adari ya bata main road nan, main anyan nan, wai adari ya bata wannan wurin nan. Shi yasa in dai ka ya ka doki anya na Mampong to wato Farai ya fi, do adari ya affect wasu wuraren nan. To wannan
Na ji waɗanda za su fito tudu, karkaran tudu kuma 'yan mu da ke bin Kintampo, mun samu labari kuma kamar ana wani aiki, akwai da
Na'am, ana wani aiki ne? Line ka na break. Na'am. Kace ana wani aiki, ba mu ji da kyau ba.
Akwai da
Eh, ya kamata Sheikh Kanda ya saya da kyau yi magana. Eh, yana da very important, domin wai ana aiki kuma wayanda za su fito from wato to northern part of Ghana su zo maulidin nan, wai akwai wani aikin da ake yin anya. To ya kamata ya faɗi shi da kyau, domin wasu yanzu nan suna sauraron mu, suna anya za su yi maulidin nan. Shi yasa ya kamata su ji wannan, ya taimaka musu su gane abin da ke wato gabansu. Shi yasa yana da very important. Dazu Bala Isa ya ce wai a yi hakuri a gaya musu su doki anyan Mampong to Parai, domin adari ya bata main road nan. Yanzu Sheikh Kanda kuma yana ba da shawara wanda za su fito from tudu, northern Ghana kenan, su zo Prangin nan. Na'am, Sheikh Kanda, saƙon nan.
Eh, wai ta hanyar Kintampo, wayanda za mu fito tudu arewa kenan, arewacin Ghana, hanyar Kintampo ana gyara. Akwai wasu diversion diversion, don shi sai a yi hankali, a yi hattara, ya sannu a hankali. Sa'annan kuma ana ruwa. Ana ruwan nan mota na tsamtsi. Mota na yawan tsamtsi, don shi a tuka a hankali, insha Allah. Maulan mu Shehu Abdullahi Ahmad Mai Kano, albarkan Jallo Khalifa ta'ala anhuma, a zo lafiya, a koma lafiya, insha Allah. Ina ta ma saƙon da ke akwai kenan. Mun gode. Babban taro kenan, taron Farai.
Babban taro. Kuma duk waɗanda Da kai da waɗanda kuke anya za ku maulidin duka, muna fata Allah ya kai ku lafiya.
Babban taro ne. Insha Allah.
Ya sauke ku lafiya, ku yi maulidin lafiya, ku koma gidajen ku kuma lafiya.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Sheikh Kanda, thank you so much da ka zo muka engage. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Insha Allah. Mun gode maka ƙwarai. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Sheikh Khalifatul Akbar, thank you for coming. Mun gode da karatun da ka zo kai muna da kuma lokacin da ka dedicate. Until then, na ce muku ku have a good day. Na ce muku peace.